Da jama'a barka da warhaka daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ci gaba da zanga-zanga nuna kyamar gwamnati a faɗin Iran, kusan lamarin ya gagar 'yan sanda. Za mu kuma ga wani sabon rigakafin malaria da ke samar da kariya kashi 80% tsawon shekara 2. Ƙasa da wata 2 kamun a soma gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a Qatar, ma'abuta ƙwallon ƙafar da za su je na faman neman wurin zama. Kwana na 12 kenan da ake ta zanga-zangar neman ƙarin 'yancin walwala a Iran duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na murƙushe ta. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar ta ce an hallaka masu zanga-zanga aƙalla 76 kawo yanzu. Boron ya ɓarke ne bayan mutuwar wata mata a hannun 'yan Hisba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani iyali kuma na alhinin mutuwar wani ɗan uwan. Ɗaya daga cikin da yawa da aka kashe a zanga-zangar baya-bayan nan a duk faɗin ƙasar Iran. Bidiyon da BBC ta tantance sun nuna 'yan sandan kwantar da tarzoma na harbin masu zanga-zanga da harsasai na zahiri a biranen Iran da yawa. Jami'an tsaron farin kaya na kulle mutane a cikin but ɗin motocinsu. Sai dai duk da mummunan martanin jami'an tsaro, masu zanga-zangar sun ci gaba da kasancewa a kan tituna a dukkan larduna 31. A nan Tehran, mutane na ta rera cewa ba za su koma gida ba har sai sun kammala abin da suka kira juyin juya hali. Har yanzu mutuwa ga jagoran addini da kuma jamhuriyar musulunci su ne wasu daga cikin manyan taken da ake rerawa. Bayan kwashe kwanaki ana zanga-zanga, 'yan sanda sun gaza ƙwace iko da kan tituna. A nan ƙaramin birnin Kashmar a lardin addinin Khorasan Razavi, jami'an tsaro na tserewa daga masu zanga-zangar. A cikin wannan faifan bidiyo na ba kasafai ba, shugaban ɓangaren shari'a ya yarda cewa jami'an tsaro sun gaji.
Ba su yi barci a daren jiya ba, ba su iya yin barci a daren shekaran jiya ba, sun kwashe dare mai yawa ba su yi barci ba.
Waɗannan hotuna da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka raba sun nuna matasa sanye da kayan jami'an tsaro a lokacin zanga-zangar. Zanga-zangar wacce ta ɓarke sakamakon mutuwar wata budurwa da jami'an Hisba na Iran suka kama, sannan ta mutu bayan zargin sun yi mata dukan tsiya. A yanzu tana rikidewa zuwa wani sabon mataki. Ƙungiyoyin ɗaliban jami'a da yawa sun yi kiran yajin aiki. A wani mataki na ba kasafai ba, ɗaliban sun ƙi zuwa azuzuwa sannan suka nuna rashin amincewarsu da kame abokan karatunsu da wasu 'yan ƙasar. Mata ne suke jagorantar wannan zanga-zangar. Sun takaita bukatunsu a cikin taken kalmomi uku: mace da rayuwa da kuma 'yanci.
Gwaje-gwajen da aka yi a yammacin Afirka na wani sabon rigakafin zazzaɓin cizon sauron da jami'ar Oxford ta kirkiro su nuna cewa yana samar da kariya da ta kai kashi 80% tsawon shekara 2. Masanan na fatan za a amince da rigakafin a kuma soma amfani da shi baɗi idan Allah ya kai mu. Ga Zahraddeen Lawan da ƙarin bayani.
Ƙwayar cutar malaria wadda sauro ke ɗauke da ita na ci gaba da yin mummunar illa a yankin kudancin hamadar Sahara, inda take halaka yara kusan miliyan 1.5 a kowace shekara. A halin yanzu ana kusa da samun wata nagartacciyar allurar rigakafi. Gwajin allurar a Burkina Faso a yammacin Afirka, inda ta haɗa yara 450, tuni ta gwada cewar dozin uku na allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro ta jami'ar Oxford na samar da kariya ta kashi 75 cikin 100 a shekara. Sabon sakamakon gwajin ya nuna cewar ƙarin allurar a cikin watanni 12 na tsawaita kariya zuwa shekara ta biyu da kashi 80 cikin 100. An haɗa allurar rigakafin a ɗakin gwaji guda da inda masana kimiyya suka ƙirƙiri allurar corona a cikin 'yan watanni ƙalilan. Allurar rigakafin malaria ta ɗauki shekaru ana haɗa ta.
It's incredible.
Abin matuƙar farin ciki ne samun wannan ci gaba ga zazzaɓin cizon sauro, saboda cuta ce mai wahalar a yi mata rigakafi, da kuma irin tasirin da wannan allura za ta iya yi idan aka fara amfani da ita.
Mai yiwuwa ba za mu jima muna jiran takamaiman sakamako daga gwaje-gwaje masu yawa ba. Masana ilimin kimiyya sun shirya miƙa bayanai ga Hukumar Lafiya ta Duniya a cikin 'yan makonni tare da fatan samun amincewa da allurar. Tawagar ta Jami'ar Oxford ta haɗa hannu da cibiyar haɗa magunguna ta Serum da ke India, kamfanin magunguna mafi girma a duniya. Kamfanin magunguna mafi girma a duniya. Sannan suka ce za a iya samar da akalla kwalabe miliyan 100 a baɗi a farashi mai rahusa don samar da ita ga ƙasashe da yawa da suka fi rashin ci gaba a duniya.
To bari mu duba wasu labaran duniyar. Wani lauya ɗan Kenya wanda kotun duniya ta ICC ke tuhuma kan baiwa shaidu cin hanci ya mutu a gidansa da ke Nairobi. Paul Gicheru da ya musanta cewa yana barazana ga mutanen da ke ba da shaida akan William Ruto, shugaban Kenya na yanzu, dangane da rawar da ake zargin ya taka a tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen 2007. A birnin Tokyo na Japan, dubban jama'a da suka hada da shugabannin ƙasashe masu yawa sun halarci jana'izar ƙasar da aka yi wa tsohon Firaminista Shinzo Abe, wanda aka hallaka a watan Yuli. Sai dai kuma wasu dubban sun taru daga ko'ina a Tokyo don kokawa da kuɗaɗen da aka kashe wajen jana'izar da kuma girmanta. To aski ya zo gaban goshi game da gasar ƙwallon ƙafar duniya da za a yi a Qatar nan da wata 2 kacal. An dai ta cece kuce game da haƙoƙin ma'aikata a ƙasar. Yanzu kuma ana fuskantar ƙarancin wuraren da ma'abuta ƙwallon ƙafa fiye da miliyan 1 za su zauna a Qatar ɗin, wadda jama'ar ta bata kai miliyan 3 ba. Ga rahoton Ibrahim Mishinyawa.
Yayin da ya rage ƙasa da watanni 2 a soma gasar cin kofin duniya, shauƙin gasar na ƙaruwa. 'Yan ƙasa a Qatar da kuma mazauna ƙasar na shirin gasar ƙwallon ƙafar da tafi kowace girma a duniya. Ƙasar za ta kasance ƙaramar ƙasar da ta taɓa karɓar bakuncin gasar. Qatar na sa ran baƙi miliyan 1.200 ne za su shiga ƙasar a lokacin gasar cin kofin duniyar. Ta narka biliyoyin daloli wajen shirya gasar tun daga lokacin da aka sanar da ita ce za ta karɓi bakuncin gasar a shekarar 2010. 'Yan kallo da dama da ke shirye-shiryen towa daga ƙasashe daban-daban na faɗi tashin neman wuraren da za su sauka. Qatar na da ɗakunan otal guda 30,000, wanda a cikinsu kashi 80 cikin 100 FIFA ta riga ta kama wa jami'anta da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Hakan ya janyo rashin wadatar wuraren da 'yan kallo za su kama. Masu shirya gasar sun ce za a samu ɗakuna fiye da 100,000 ga magoya baya daga ko'ina a duniya da suka haɗa da gidajen da babu kowa a cikinsu kamar wannan da kuma manyan gidaje da otal-otal, amma ɗakunan sun yi tsada sosai. Hatta ƙananan ɗakunan katako a ƙauyukan magoya baya da ke wajen gari suna kaiwa sama da dala 200 kwana guda, wanda 'yan kallo da dama ke cewa sun yi tsada. Hukumomi dai ba su ba mu izinin ziyartar wajen ba. Dole ta sa Simon Whitney kama wani ɗaki a Dubai, inda yake biyan ɗan wani abu idan aka kwatanta da Doha.
Na yi tsammanin samun masauki da farko ba zai yi wahala ba, kuma na ɗauka zan ba da lokaci domin ganin ko za a sami masaukin, amma hakan bai yiwu ba. Babu wani lokacin da farashin ya taɓa sauka ta yadda 'yan kallo masu matsakaicin ƙarfi za su iya kamawa.
Kamar Simon, dubban magoya baya sun gwammace kada su zauna a Qatar kuma suna duba yiwuwar zama a Dubai, wanda minti 45 ne a jirgin sama zuwa Qatar. Mun tuntuɓi kwamitin tsara gasar domin neman jin ta bakin su, amma sun ƙi yarda da buƙatar mu. Sai dai ɓangaren kula da baƙi a nan na da ƙwarin gwiwar cewa tafiya daga Dubai ba za ta rage wa 'yan kallo daɗin kasancewa a gasar cin kofin duniyar ba.
Ina iya zuwa in ga Dubai sannan in ga Qatar duka a lokaci guda, sannan in samu damar kallon wasa da kuma zuwa wuraren yawon buɗe ido a duka ƙasashen.
Cece kuce dai ya dabebe shirin Qatar ɗin na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniyar tun farko. An saka mata ido akan batutuwa irin su yadda take kuntatawa ma'aikata 'yanci rani da kuma dokokin ƙasar na haramta luwaɗi. Amma yayin da lokaci yake ƙara tafiya, ƙasar na buƙatar ta warware matsalar wuraren saukar baƙi cikin hanzari domin tabbatar da cewa 'yan kallo sun more zamansu a lokacin gasar.
To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.